Kamar yadda kuke gani, yanda ake ƙoƙarin shirye-shirye kafin ɗaukar fim ɗin Garwashi Season 6 kenan, wanda wannan shahararren kamfanin na UK Entertainment ke kawo muku. Shirin Garwashi shiri ne da aka fara ɗaukansa daga zango na ɗaya, yau ga shi tafi tafi babu wahala, akan ce ga mai yawan rai. Ƙayataccen shirin nan naku mai farin jini na Garwashi, ana ƙoƙarin fara ɗaukan muku zango na shida, wato a turanci season 6 kenan. Nan wanda kuke gani rubutu yake yi, wato wanda yake mana typing ɗin schedule ɗinmu da kuma call sheet wadda ake kiranta a turanci. Wannan da kuke ganin shi da riga, gashi nan da glass, shine producer Umar UK kenan, wato Alhaji Umar Sani Kofar Mazugal, inda yake karanta script ɗin nan. Wancan da kuke ganin ta tana cin abinci ita ce Amina, wadda tana ɗaya daga cikin sashen ci gaban shiri, wato continuity. Su ne suke kula da ɓangaren sashen ci gaban shiri. Wannan da kuke ganin sa shi ma Shu'aibu kenan, guda daga cikin wanda da suke tallafa a cikin wannan shiri. Kamar wanda ba su san menene pre-production ba, an shiga rana ta biyu kenan na yadda ake wannan pre-production ɗin, wato shirye-shirye ne ake yi kafin ɗaukar fim ɗin Garwashi, ko kuma a ce matakin shirye-shiryen samar da shi kansa fim ɗin. A wannan zama akan yi abubuwa daban-daban wanda suka haɗar da akwai rubutu da gyara labarin script, wato bayan marubuci ya rubuta, a wannan zama da kuke gani ake ƙoƙarin yin wannan abu. A cikin wannan zama dai kuma ana iya zaɓen jarumi, wato casting jarumi ko jaruma. A dai wannan zaman da kuke gani na pre-production, akan yi ƙoƙari a ga an zaɓi wuraren ɗaukar wannan shiri, wato location kenan. Ba da bayan location, a wannan zama akwai tsara jadawalin ɗaukar fim, wato shooting schedule. Wannan da kuke gani guda ne daga cikin wanda suke karanta wannan labari. Bayan sun karanta labarin, sannan su samar da shi yanda masu makallata wannan shiri na Garwashi season 6 za su ƙayatar kuma za su ji daɗin kallon wannan shiri na Garwashi season 6. Wani abun mamaki da za a faɗa muku shine wannan shiri na Garwashi season 6 ya zo da bambance-bambance na kayan aiki, ma'aikata da kuma su kansu jaruman. Za ku ga cewa rawar da za su taka muku a yayin ɗaukar wannan shiri ko kuma bayan shirin ya fita, za ku yi mamaki sosai. Wannan ita ce rana. Ga wani nan ya shigo, wato ana ce masa Maji Daɗi, shi ma yana ɗaya daga cikin ɓangaren ci gaban shiri. Su ne dai suke karanta labari su ga yanda za a iya ƙawatar da labarin nan, inda gyara a yi, ga wani abu da ake cewa dialogue, shi ma a duba shi. Ga wata takarda ne yana buɗe ta, takarda ce wanda continuity suke amfani da ita, wato masu ci gaban shiri, domin daidaita wani scene ɗin, wato ɗauka da ɗauka. Misali a ce an ɗauki scene 1, ana so a tafi scene 2, za a duba wannan takarda da kuka ga shi Maji Daɗi ya buɗe ana amfani da ita. Wannan takarda kuma da kuka ga mai tafa wannan kwamfuta yana amfani da ita, gashi nan bayan continuity ya rubuta. In ya rubuta ta a takarda, sai kuma ya ba wa shi mai mana typing ɗin ya shigar da ita a kwamfuta. Nan tattaunawa suke, yana faɗa masa cewa akwai abin da ya kamata a ce mai gyara, yana ce masa bari in duba in gani. Gashi nan ya ɗaga script ɗin. Duk dai waɗannan bayan Allah da kuke gani su ne suke zama domin su ga cewa sun samar muku da aikin da ya kamata. Mun gode sosai.
Mai kai ka iya ba mai maka.